قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka wanda muke yin bayani akan abin da ya shafi bambanci na kira'o'in Alƙur'ani mai girma wa'inda suka tabbata suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau muna ɗauke da wata kalma wadda ta zo a cikin Suratul Ma'ida, ina jin ƙarshe-ƙarshen Suratul Ma'ida, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء. هل يستطيع ربك. A nan wajen malamai sun yi saɓani a wajen rawaito wannan kalma ta hal yastati'u rabbuk. Akwai wa'anda suka karanto hal yastati'u rabbuka kamar yadda na faɗa, akwai kuma wanda ya karanta hal tastati'u rabbaka, hal tastati'u rabbaka. Imam Shatibi, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, yana cewa wa khataba fi hal yastati'u ruwatuhu wa rabbuka raf'ul ba'i bin nasbi ruttila, rabbuka raf'ul ba'i bin nasbi ruttila. Ma'ana Alkisa'i shi kadai a cikin ƙurrawul ashira su duka shi kadai ya karanta hal tastati'u, ba yastati'u ba, hal tastati'u bil khitab, kamar yana mukhataba ne. Hal tastati'u rabbaka, hal tastati'u rabbaka, rabba din sai mata wato ainihin nasba, yayi ta karanta ta da fataha, hal tastati'u rabbaka. Su kuma jumhur su duka sun karanta hal yastati'u, hal yastati'u rabbuka. To a nan wajen menene bambanci tsakanin wa'annan kira'o'in guda biyu? Wanda ya karanta hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, shin ubangijinka zai saukar mana? Domin sun ce hal yastati'u a nan ba suna nufin Allah ba zai iya ba ne, saboda mumine ne suke tambaya sa, ma'ana sun yi imani da Allah, sun san wane ne Allah. Saboda aka tambayar da suke masa suna tambayar sa ne akan abin da sun san daman Allah zai yi din. To amma shin idan ka roƙi Allah, ko kuma shin Ubangiji zai tausaya mana an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, ya saukar mana da kabaki daga sama? Amma qira'ar hal tastati'u rabbaka, shin za ka iya roƙon Ubangijinka, idan ka roƙi Ubangijinka ɗin kuma zai iya amsa, zai amsa maka, zai yadda ya amsa maka, an yunazzila alaina ma'idatan minas sama. Saboda haka qira'ar hal yastati'u rabbuka ma'ana suna tambayar Annabi Isa alaihi salam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, ma'ana sun san Ubangiji din zai iya, sai suke cewa kamar kai ne kana tare da mutumin da kasancewa zai iya tashi ya tafi tare da kai, sai ka ce shin za ka iya tashi ka tafi tare da ni? Ba wai kana inkarin iya tashin nasa ba, ka san daman yana da ikon da zai tashi ya tafi tare da kai. So wannan ba lokacin da ka ce mar kana da za ka iya tashi ba kana nufin ba zai iya tashi ba ne, kawai kana so ka karfafi zancenka ne. Saboda haka su da suka ce hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, shin ubangijinka zai amsa addu'arka ya saukan mana da wannan kaɓaki daga sama? Amma hal tastati'u rabbaka, shin kana za ka iya roƙon ubangijinka idan ka roƙe shi ɗin kuma zai amsa maka? Shin zai amsa maka wannan roƙo naka ko ba zai amsa maka ba? In ka roƙe shi ɗin kana da ikon da za ka roƙe shi, hal tastati'u an tas'ala rabbak, kana da ikon da za ka roƙi ubangijinka kuma idan ka roƙe shi ɗin kana da ganin cewar in ka roƙe shi zai yarda. To wannan shine abin da waɗannan ƙira'o'i guda biyu suke ainihin nunawa, ma'ana dai babu cin karo a cikin waɗannan ƙira'o'i guda biyu. Dukkaninsu sun zo da usulubi ne irin usulubin da Larabawa suke yin amfani da shi a cikin maganganunsu, wanda shi kuma Alƙur'ani daman ya zo da balaraban yare, ma'ana balaraban yare ne gabaki ɗayansa, yaren Larabci ne a cikinsa, babu gwaranci. Duk abin da Alƙur'ani ya faɗa na ƙira'o'i to wannan yana ƙarfafar Ko dai ya karfafi wata luga daga cikin wato luga na Larabawa, ko kuma ya karfafi zancen, ko kuma ya karfafi wani usulubi, ko kuma ya zo da wani salo na ban sha'awa da burgewa. Abin da muka yi bayani daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafi. Wa sallallahu wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.